Wannan gaba hadisi da na karanto shi, abin da yake tabbatarwa ƙungiyar Izala gaba ɗaya na Najeriya, ba na ware ɓangaren Kaduna ko Jos, gaba ɗaya ƙungiyoyin Izala. Allah ta'ala ya ba ku wannan daraja ne ta hanyar rusa wasu darajar wasu. Da farkon lamari, lokacin da kuka fara wannan da'awa, ba ku yi nazari ba, kuna zagin wannan, ku kafurtar da wannan, ku kafurtar da wannan malami, ku zagi wannan malami, ku zubar wannan malami mutunci, har da wannan zubarwa malamai mutuncin ko kai wannan mataki. Sai daidai lokacin da kuka zamanto girma ya fara zuwa wajen ku, daraja ya fara kama ku, to ire-iren ababe da kuka yi sai yake maimaituwa muku a matsayin tarihi yake zuwa kanku. To wannan ya zamanto darasi ga ƙananun Izala masu tasowa, ya zamanto za ku yi addini cikin ilimi da basira, kada ya zamanto zagin na gaba shine kuke ganin sa a matsayin ci gaba. Idan kuka ɗauke shi a matsayin ci gaba, sai lokacin da kuka kai inda kuke so ku kai, Allah kuma zai jarrabe ku, kamar abin da ya sami shugabanninku a yanzu. Kuna gani kamar abin da yake samun su Sheikh Balalau da su Sheikh Kabiru Gombe da sauransu. Ba muna faɗa ne don farin ciki da abin da ya same su ba, a'a, muna musu fatan Allah ta'ala ya kuɓutar da su a cikin wannan abin da suka jefa kansu. Dan mu ba ma fatan don kana ɓangaranci da wani ko kana matsala da wani kace Allah ya ci gaba da jarrabta shi, a'a, wannan ba shine aƙidar mu ba, ba shine istiƙamar mu akai ba. Mawkifin mu dai, fatan mu duk wanda yake musulmi Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, ya tsare mutuncinsa da darajarsa. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa kullu muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Saboda haka duk wani musulmi haramun ne ya zubar da jinin wani musulmi ɗan uwansa, sannan ya zubar da mutuncin musulmi ɗan uwansa, ko kuma ya taɓa dukiyar musulmi ɗan uwansa. A daidai lokacin da ku kuke buƙatar wasu makamai, kun halattar da jinin musulmi ɗan uwanku, kun halattar da ku ci mutuncin malaman da suka gabace ku, ku ce musu arna ne, ku ce musu ƴan bidiya ne, ku ce musu mushrikai ne. Babu kalman da ake faɗa na rashin mutunci da ba ku gaya magabata da suka gabace ku ba. Sannan babu hanyoyi da ba ku bi ba na walaƙanta magabata da ya gabace ku ba. To wannan shi ya kawo muku wannan jarrabawa. Mu ba ma fatan Allah ya jarrabe ku, amma muna yin nasiha ga ainihin ɓangaren Izala masu tasowa, wannan abubuwa da ya sami shugabanninku ya zama muku darasi a gare ku. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa hadisin Abi Daud, hadisin Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal a cikin sunan nashi, Musnad nashi, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa kullu ma waqa li ibni adam kana lahu aya. Duk abin da ya samu ɗan adam to yakan zamanto wa ɗan adam mai hankali aya. To Allah ya sa ya zama darasi.